MI Ahmad Fabrics kun cika shakundin.
Wai ina kika ce min ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu ɗin. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan, malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine na gazo. In dai na zo, ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, nima tawa ta kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata in dai nau'in yadi ne, har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma.
Eh. A a a a.
Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka, wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Niger Fabric, suturar yadi kowace kala har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne idan mutum ya zaɓi abin da yake so in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila, ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu muje, za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad. MI Ahmad. Komai.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu muje ku ja ni mu.
Shiri da tsari na Allah shine tabbas, kuma shi ake buƙata.
Shi ko munafiki tun daga duniya sai ya gane kuransa.
Kwarai da gaske.
Insha Allah. Me ake da munafiki? Ha. Ya haƙuri.
Ba komai, Amina.
Ni da gara ne ni? Salamu alaikum. Gara ne ni? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Gani nan.
Na'am.
Gani nan.
Yau kina nan ne?
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya? Kina ji na? Bari in gaya miki gaskiya. Yauwa. Dan har abada kwatance baya yi wa mage ragama. Sai an haɗa ta ga idanta ga na badukku ga na wanzami ga na magini. Yauwa. Kuma ranar wanka har abada ba a ɓoyen cibiya. Yauwa. Saboda haka wallahi duk abin da kika ga ya samu gafiya ba wani abu ba ne ya jawo mata, jelarta ce da ta bari a waje.
Sale, me ya kawo kuma wannan maganan a cikin wannan abu?
Kin ga fa ba jan wai wani launi zan ta yi ba in tai miki ta'awizi ba shine ya kani ba. Na zo ne lalle ilalla a nuna mun babana. Yauwa. Ina babana yake? Kowane iri ne a nuna mun shi.
Sale.
Na'am.
Waye ya gaya maka wannan magana kuma?
To wancan duniya yana ɓuya ne? A'a. Bar fan gaya miki wallahi sai na siyar muku da zaune, na siya muku tsaye in ba a yi wasa ba. Saboda haka ba zai yiwu ba kullum ina magana a nunan babana sai a ce yau yana Abasawa, sai a ce mun yau yana Legas, sai a ce mun wai yana Gashuwa, yana ina ne, yana Marin Beach. Kowane ɗa da mahaifinsa yake ado. Yauwa, babana kowane iri ne
To kaga, bari in ɗauko mayafi na sai mu je gurinta.
A ɗauko. Eh, a ɗauko, ina nan. Ina nan. Duk mutumin da bai ga girman Allah wallahi tallahi mutane har yau sun kasa fahimtar Allah. Wallahi sai an nuna babana. Dole ne ma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu Sale ne kake gaya wa ban ga girman Allah ba?
A to To kuma Kuma to kuma dutu to kuma ni ne.
Mu je.
Mu je in sa ki a gaba. Mu je. Wallahi mu je.
Wallahi tallahi.
Tun da ka je ka kira wani.
Sai ki zo ki kira ta ke mata magana.
Salamu alaikum.
Sai da ka ɗauko min uwata, ka taho min da ita, zuwa kai ka ɗauko ta? Tabbatacce. Sai da ka taso min gyatuma a gaba?
Saboda ke ce kika haife ta. Ba mamaki idan kika gaya mata, in dai ana ganin girman na gaba, za ta yi bayanin kowaye mahaifina. In dai ana ganin girman.
Ba wani tarihi ya bari gamsashe ba. Ba dai so kake ka san waye mahaifinka ba?
Eh.
So kake?
Eh.
To shikenan. A'a, ba shi.
Ina zuwa, zo nan, zo, zo nan.
Ki rabu da ita mana.
Zo. Kaga. Ni.
Mu tafi.
Ina za?
Wallahi sai an nuna inda babana yake.
Ina za?
Ko in yi terere.
Inda yake.
Ba mutunci na sani ba.
Ba ya ce na san gidan ubansa ba?
Ni ka je ka kira ni, ni kaka kuma kake faɗa wannan magana?
Kwarai kuwa. Ke tsira kikai?
Au.
Na ce tsira kikai? Duk ba da ke aka haɗa aka yi ƙulle-ƙullen ba.
Kin ga Hajjaju, kar ki ɓata ranki. Duk abin da aka yi wa shamuwa watan bakwai ne ya janyo mata.
Haka yake.
Na kuma gode, kuma ga uwata na raye, maƙota na nan, daidai da bishiyar da aka taru aka ɗaura aure na da mahaifinka tana nan bata kushe ba.
Bata faɗi ba.
Jaura bata bi ta kanta ba, tsawa bata faɗa mata. Auren sunna muka yi. Sai dai tarihin daga nan ya tsaya, tarihin mahaifinka ba kyau.
Gaya mishi.
In kana da hankali ka tsaya iya nan kawai.
Gaskiya wallahi ba za a zauna lafiya ba in dai ba a nuna mahaifina ba. Wallahi na riga na zama ɗan tawaye daga yau.
Watanni yanzu da ka je ka ɗauko ni kenan ba ni da amfani.
Eh.
Ke ba ka ce?
Na gaya miki.
Uwatawa?
To ai ba uwata bace ba, babarki ce ko?
Shi ya sanya ake son haihuwar ɗa ɗayyabi.
To ni ba ɗayyabi ba ne ni, kuma ba salihi ba ne ni. Kuma ni mutafannani ne?
Kinga, kinga. Je kike ki nuna mishi gidansu kawai.
Baba.
Na'am.
Na farko dai aure na yi shi na sunna.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma kaddara ta biyo sawu. Amma fassarar kaddara in muka je da kai ka zai kazata gidan ka zai gani.
Eh.
Mu je.
Yau aje.
Mu je.
Aje.
Mu tafi.
To mu je. Mu je.
Gaba.
Mu je.
In ya so nan gaba sai a hana ni.
To ai sai dai ki mai magana.
Albarkacin baki.
Ba za mu tafi titi yana
Ka daina mana surutu to mutane.
Ba za mu je titi.
Ka ja baki.
Yana nuna ni yana gayan magana ba.
Ka ja bakin ka kai.
Ba sai a sa mun zare da allura ba ɗinkin bakin?
Dan Allah, dan Allah.
Kai duk wanda ya rena tsayuwar wata sai ya hau ya gyara shi.
La ilaha illallah.
Saboda Allah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Tsaya ya nisa mu ba da tazara. Wallahi sai ya tara mana jama'a a ce jinjiri muka sa.
Ina ta jiran ki wallahi. Na ce ko wani aikin kike a gida. Gaskiya na zo wajen ki ne ba da maganar wasa ba. Da gaske ina so in Allah ya haɗa mu. Ina so ki kasance mai ɗaki.
Taɓija. Lalle kai ka ɗauko kanka dala da goron dutse. Ai bari ka ji in gaya maka. Babu wanda bai san halin da mahaifinka yake ciki ba a cikin garin nan. Guduwa fa ya tafi ya bar.
Idan mahaifina ya gudu ya bani, ai ni ɗa namiji ne ba ƴa mace ba. In na kai matsayin manzalin da zan yi ƙoƙarin na motsa kai cikina na samu abin da na rufa kaina asiri.
To bari ka ji in gaya maka, duk abin da ya faru akan mace zai iya faruwa akan namiji. Ka gani abin kunya ne ma a zo a tadda ni tare da kai. Ina so in gaya maka kada ka kuskura ka kuma zuwa ƙofar.
Rashin kunya zaki ma. Amma rashin na fi ki rashin kunya sai miki hauka. To me kake bin mu?
An bi ka. Kai waye ne kai? Kai waye ne kai?
Kai a kai ni gun tsohon nawa. Mara kunya fitsararriya.
Ƙarya kake wallahi.
Wai jiya ban kwana a gidan nan. Na dawo kuma aka ce baki a gidan nan, wai ina ki zuwa ne?
Tambaya ta ma kake ina nake zuwa?
Ban gane ba zai yi ga da miki.
Saboda me?
Wannan ɗakin da na tane dai akan wani aji gidan. Ba da gidan na je ɗakin ba?
Wannan ai ba magana ba.
Daga jin wannan maganar ka san sharri.
Ba ƙarya maka aka bin kenan.
Sosai ma kuwa.
Shi kenan.
Na fi ki rashin kunya.
Rashin kunya kuma ta menene?
To, sai mu gani. Sai mu gani. Malam, ka yi wa wannan magana dan ku ce Allah.
Na'am.
Me kake nufi?
Tarihi ne ya zo maimaita kansa. A dashin nan da muka saka ni daga yau ranar ɗauka ta.
Wanda da shi
Kalli nan, kalli gaban ka.
Wai wannan.
Da waye kama?
Ki yi bayanin tukuna waye wani. Kana saka ce mun yaron da kake johowa ka joho mun shi ne wannan?
Gashi Allah ya raya. Ya dame ni ya ce in kai shi gurin ubansa.
Ya ba ka zo ka gurin gidan ubanka.
To alhamdulillah, kin cika burinki kuma kin cika alƙawari. Kai ne mahaifina?
Ni ne ubanka.
Haka ne.
I am your father.
Kai ne babana.
Yes. Nan gidana ne. Ko mutuwa ne kai ne gidana ne. Yes.
Annabi yayi gaskiya.
Nan gidana ne.
Annabi yayi gaskiya. Duk abin da kai za a yi maka. Shi yasa ake cewa duk abin da mutum zai yi riƙa duba Allah, kuma sharri dan aike ne, duk wanda ya shi zai je ya dawo ya same shi. Haka ne.
Ai na gaya mai tarihin daman ba zai kyau ba, ba kyau ba daɗi.
Ki banna da shi, daidai nake da shi.
Nan gidana ne.
Shikenan. Kai ne shugaban nan. Sai a ban ɗaki na nima.
Ba komai, zan buɗe maka kanti.
Ba ruwana da kanti, abin da kai shi zan yi. Kuma wallahi za ka ga tsiya wallahi. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Da ka samar da ni a hanyar banza.
Ba ya saka shi saka shi. Har yanzu baka daina tsohuwar al'adarka ba.
Gadon uwa ce ko gadon uwa? Yaro, gadon uwa ce ko gadon uwa?
Auren sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi da shi. Iskancin banza ka
To ki banna ni da shi, a banna da shi, daidai nake da shi.
To ni na yi na.
Sai a ban ɗaki.
Kuma mun.
Sai a ban ɗaki.
Ka samu ubanka ba?
Ina nan.
To ga ubanka da yau ka gani.
Kafa ta Kuma sai an ban kaya. Sai an ban kaya.
Zan baka shago yadda ne wannan, zan baka shago kai baka.
Sai a ban, ina nan.
Eh.
Wannan ko ɗanka ne?
Yi wallahi.
Wannan?
Wallahi tallahi ba zan sha giya ba. Wallahi Allah ba zan sha. Wallahi ba zan sha giya ba. Na rantse da Allah.
Yaya, ba za ka daina kullum abin da kake ba tsakanin da Allah sai harkan daba, daga ka bi wannan sai ka bi wannan, daga nan inuwan sai nan inuwan sai bin kannaka.
Me ya faru to?
Kullum baka zuwa makaranta kai kenan kullum.
To ke ba kina yi ba? To ki je ki yi mana, in kin samu mu ma ai ma samu. Ko da magana.
Da akwai domin ta kawo.
Menene?
Yaya, kullum wani ne a hanya Salisu ya tare ni. Ran nan har karuwa ya ce baka ji irin baƙaƙen maganganun da yake gaya min ba. Shi yake hana ni zuwa makaranta.
A ina yake?
A nan bayan layi yake.
Oke, wannan yaron?
Shi dai.
Ƙyale shi, za mu gauraya da shi zai gane ku.
Dan Allah ka ja mai.
Ah,
Ina ɗanki?
Ya ina ɗana? Nono yake sha bare ku zo cikin gida cigiyarsa. In saƙo za ka bashi ka fi kowa sanin inda za ka gan shi. Ya za ku shigo min cikin gida ba sallama? Eh? Cikakkun mazaje irin ku.
Kwanaki ƙanwata ta kawo kashedi, ki ja wa ɗanki kunne ba. Yanzu ma ya ƙara tare ta akan hanya. Ki shiga hankalinki.
To ni me na a ciki? In za ku bashi saƙo ku tare shi mana. Shan nono yake bare ku biyo ku gaya min har cikin gida? Kun fi kowa sanin inda za ku gamu da shi. Ka ɗauko fatanya, ka ɗauko adda, me na a ciki haka? Saboda tozartar da musulmi da firgitar da musulmi. A duba ƙawa'idi da ahalari.
Da kina shi masa albarka da ba zan ɗauka magana ba. Saboda haka tun da ya ɗauko magana kuma ya zai ga magana ya ɗauko ta bagan mu kuma zai haɗu da magana gashi ya ganta mu ne magana.
To, ni ina ganin cewar duk mai tsohuwa dai mai neman albarka ba za ku shigo har cikin gida ku firgita na haka ba.
Dan kuka mai ja uwa ta jifa. Ya ɗauko magana. Mu kuma mu ne magana. Wannan saƙo ne Muka zo mu gaya miki. Saboda a gama da shi kada ba Allah ya kiyaye.
Na gaske.
Allah zai sa an gama abincin nan. An gama?
Rinka kafa kafa da jiki. Tunda gida ya zama kan me gida ya zama kan titi da ka je garin ɗauke ɗauken maganar ka da yake kai jambaki ne. Ka je ka jangwalo min jaraba. Yau bakin zabaniyawa ne yan daba har cikin gida. Sun zo ba kalan makamin da ban gani ba. Ni ba dabba ba bare a ce sun zo su yi min watanda.
Umma, su waye suka zo nema na? Haba. Haba umma.
To ga sako nan sun bayar. Sun ce in gaya maka. Ashe daman baka fita daga harkar yarinyar nan ba? Ka ƙi na maka magana saboda baka bai isa ba ko? Saboda furfurar kaina ba ta yi daraja a idonka ba. Ko?
Umma ki rabu da ni fa idan har zuciyata fa za ta ɗarsa wani abu.
Me ta ɗarsa maka zuciyar taka? Me ta ɗarsa maka? Yarinyar nan ta ce ka fita daga harkar ta ko? Ta ce ka fita daga harkar ta, ba ruwanka da ita. Ka nemi kuɗi ɗan lami ka tara abin duniya, matan nan kana zaune za su bi ka. Kana talaka wagai rahun baka aje ba, baka bai wani ajiya ba. Eh? Abinci yanzu kana shigowa kake magana da'ami. Ba ka da sisin kwabo a jikinka ko ranyo ko? Dan nan da ba dan Allah ya sa gati mata te min gata ba, na rantse da Allah haɗa kayana zan in tafi gari. Wallahi haɗa kayana zan sai Birnin Kebbi.
Ina sane na je na tarki wannan rigimar saboda na riga na shirya mata. Mu ba fa so muke a zauna lafiya ba, take na kenan. Ba ka son zaman lafiya sai na ce to kowa ya zauna lafiya shi ya so.
Haka kake? Zo, ka zo ko? Me ta ɗarsa maka?
Ai ummu billahi lazi ni na tare rigimar ta gayya na tare. Sai su zo sai mu zuba mu ni da su. Dan halarka fasa. Ciao! Kai! Kai! Ya ne? Na rantsi da girman. Kai! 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 Amana. Kowa ya zaburo ku bar shi ya kawo wallahi. Wuya ko da magani ba daɗi. Allah ya kai damo ga harawa. Ko bai ci ba zai yi hayya hayya. Amana ta kai wa mai ɓallalla, amana ta kai wa 'yan musukwani, amana ta kai wa 'yan makwarari, amana ta kai wa 'yan rijiyar lemu. Mu ne nan muke zuwa 'yan sanda. Saboda mu fa aka zo aka buɗe police station a bayan gidan mutu. Hausawa ba za su tashi ba, sai dai mu ɗan matsa kaɗan haka muka buga da ɗan sanda. Hayya sa muka zo sai ga motocin 'yan sanda bayan na sari DPO. Na zo na sari S. Na zo na sari OC. A banza sai ga karen 'yan sanda nan ya zo. Na ce ƙarya kake ɗan duna ya.
Me ka sha ne? An ka.
Sai ya na ga taban nan kamar ba mai kyau ba ce. Ta yi wani
Can karan baka san jakar suka kawo mana ba, wannan faskance mai kyau. Ko kai ma dan alaba ne?
Ai ban gani ba, ai yanzu na ganta.
Kai, ciao, ciao, a lafiya dai, ciao, a lafiya dai, a lafiya dai Muhammad.
Dan hajiya ne wai?
Ba lafiya.
Ya aka ya za yi?
Kuma kowa ya zauna lafiya shi ya so wallahi. Kuma kowa ya zaburo a bashi ya kawo wallahi. Ƙarya suke ba za su iya ba. Wallahi ba a je da mu ba, ba a kwanda mu ba, an tashi da mu wallahi. Ni ne bartu mai ɓadda abokin kiwo, kuma ni ne tunku mai kai yaro makasa wallahi. A lafiya kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi wallahi. Kuma in doshi dukkan inda nake so babu mai samun waigi wallahi, ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi wallahi. Ni ne nan sabon kabari wallahi, kowa ya ganni ya tuna Allah. Kai ga ne Allah wa isa atullahi madalla Allah madalla da mai aika akan zuwa wallahi.
Ya kai
Ka san me faru? Su jangwalota ne suka je har gida suka samu gyaki mata, wai haddace suke za su tsinke mata a wuya.
Maman taka.
Jangalota ne da shi da ta tsu. Na ce ni da nake da ku.
To lallai ina jin a gidan wa'yansu za a yi sabon suna. Lallai ina jin uwar wani yanzu za ta yi zaman maraici babu ɗa wallahi. Sai dai ubansa ya nemo sabo.
Wallahi yanzu yanzu nan ko yanzu yanzu nan idan bai ai kai amanan mu da kai ba za ta ɓaci ba. Ai amanan mu da kai ko don siyan taban mu da kake yi, ai ba za mu manta da kai ba. Kuma wallahi duk abin da kake buƙata sai mun yi.
To abin da nake so da ku, so nake kar a zauna lafiya don kowa ya zauna lafiya. So nake a samu daidai umarin muƙamuƙin mutum a cire min, a samu daidai allon kafaɗar hamisin wuyan mutum a datse min, a samu daidai bayan wuyan nan a yanke min kawai in ga jini yana sadada.
Haba, ni da nake da tsamo tsamo me nake jira? Gaya mas.
Ka san Sani Wahala?
Ni na san shi.
To an taɓo wahala. So kake a kwankwatsa mai kafa ko so kake a yi gunduwa gunduwa?
So nake kawai in ga jini yana malala. Ni fa in dai ban ga an kashe mutum ba hankali na baya kwanciya wallahi.
Haba, wannan aikin
An wuce layi, an wuce layi.
So nake ku tsuma ni, ku haɗa mu ya wannan wiwun fa. So nake ku yi min haɗin da duk wanda na je gurinsa ba sani ba sabo. Ku yi min haɗin da ko hukuma ce ta zo waje kai ko lalle ne mutum sarkin kamu in ya zo ka in ga idon kowa da gashi. An riga an tsokano fitinanne. Kana ji na? Kun gane? Kawai hakan za a yi. Hayya kai, kowa ya zaburo ku ba shi ya kawo wallahi.
Gida ne. Lafiya lau. Ba wai ba gaisuwa nake so ke da ke da. Ina mai
Baya nan. Tafiya da baya nan.
Ina yayi?
Ya nemi kaciya ba.
Tabbatar in ya dawo ki gaya masa cewa na zo. Har a wuce gobe ba a biya kuɗin nan ba. Kin ji na gaya miki. Malamu. Ka samu da san ɗauka. Gaskiya fi sabilillahi. Maganar wasan nan ya ishe ni. Maganar sai ku kullum na gaba ka zai ce mu haƙuri haƙuri. Lokaci ya yi da wannan
Gida ba shi.
Wa.
Kuma kuɗin mai gida kuɗin su ba sa biya.
Shi kake tarawa kawai su zo su kumbura su ba sa biyan ka.
Ai mai gida idan wannan tara sai ya zo zai albarka.
To gaskiya gudun biya. Na ba su kwana 7. Wani kwana nawa kake so? Na tabbatar da za ka hana muku.
Ɗan tawaye. Ɗan tawaye. Hayya, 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 kai. Sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai. Maza kai, maza kai, maza kai. Aha. Madalla ɗan tawaye. Sa'a dai, sa'a dai. Hayya. Madalla ɗan tawaye.
Zuru ba ta cin zuru, sai dai a haɗa zuru zuru da idanu. Kai, wai waye ce zuru ba ta cin zuru? Ai sai dai in mazan ba sa nan. Duk ɗan da ya zaburo ku ba sai ya ƙaraso mu za mu kai shi ƙasa wallahi.
Kai waral ne wallahi ya kai waral ne ya karne wallahi sai ni nan ta tsoki mai kwana akan reza. Allah sabon kabari kowa ya gan mu ya Allah sarki wuya ko da magani ba daɗi wallahi.
Sakara ma sakara ma.
Ina nuna maka rayuwa dai.
Ta rayuwa kamar karatun littafi. Yau in ka buɗe wannan shafi kai nazari, gobe ka buɗe wannan shafi kai nazari ɗan ajaga. Duk yanda nake nuna maka ka kasa ganewa. Kar ka manta fa, ɗumin ciki na ka sha, na haife ka, ko ba komai akwai haƙƙi tattare da kai a tsakani. Ka ki gane haka.
Umma na, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, na riga na san na aikata kuskure. Duk mai son gamawa lafiya in dai bai bi iyayensa ba, wallahi ba zai gama lafiya ba. Aya ce guda akan iyaye. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa bil walidaini ihsana. Ki yafe min in Allah yadda wannan shine na ƙarshe. Kin san mutum in yana kan ƙadami duk abin da za a gaya mai ba zai gane ba, amma yanzu i
Ka gani? Ta talaka ina ka ga ƙadami, baka aje ba baka baiwa wani ajiya ba, ba abin da ka tara.
Ki min aikin gafara, ki yafe min, ba zan sake ba in Allah yadda wannan shine na ƙarshe. Kuma daga yau aiki aiken ki ko kwana zan iya miki aiki, kayan ki ma ni zan dinka wankewa.
Mamaki kake ba. Ga ka a haka kamar gaske. Kamar gaske, kamar ba ni da kai muke faɗan faɗa ba. Na bi iyayena wallahi ban musu haka ba. Na rasa inda ka ɗauko wannan ɗabi'a. Au, ko da yake wurin tsoho, Allah ya mana aikin gafara. Na manta.
Wanda ke so kar mu tsaya bincike, kar mu tsaya tone-tone. Ita rayuwa duk inda Allah ya jarabce ka, idan mara kyau ne ya jefa ka kuma ka dawo ka daidaita, to sai ka gode wa Allah. Saboda haka ni dai na tuba. Gidan 'yan iska da na ajiye 'yan iska na sai da shi. Wani wanda ya siya an ci gaba da yi, Allah ya gani, ni dai ba ni ba ne. Na tuba ko ba gaskiya ba. Laifin da ne muku, dan Allah dan Allah ku yafe mu. Kai ma haka. Dan Allah dan Allah ki yafe mu.
To, alhamdulillah mai gida, na gode Allah. Na yaba manzon Allah sallallahu alaihi salatu wassalam da Allah ya taimake ni ya duba ido na, ya duba idon yaran nan, ya dawo min da kai. Mai gida, irin kuɗin da na kashe saboda roƙon Allah ya shirye ka ka dawo gida. Allah ya karɓa addu'a ta, zan kashe ga ɗaki na ba ni da komai. Duk sun ƙare a gun malamai roƙon Allah. To da Allah ya taimake ni ya duba addu'a ta ya dawo da kai gida, na gode Allah. Kullum ɗan nan ya fita mai gida sai Allah ya rako shi.
Allah ya baka ɗaukaka sai ka je za a ci an kai ka ƙara gidan bene, an kai ka ƙara wurin kan wajen ciyawan duk ta iya yiwuwa.
Haka ike.
Baba, ina da neman wata alfarma a wajenka.
Ba.
Samu manyan garin nan ka je ku gaggaisa, saboda ko a cikin abokai ina da baƙin jini a cikin saboda halin da
Da.
Na ga abu a garin nan, na ga cin mutunci, na ga wulakanci, na shiga cikin mata biki nuna na ake yi. Zumbe ga ta nan ya bar 'ya'ya zagada zagada da mata, ita ce ga ta.
Wallahi tallahi ni dai kam na yafe mu.
To alhamdulillah.
Kai ma na yafe mu.
Mun gode Allah.
Alfarma shi ma wancan ɗin da bai ma dawo ba, wallahi na yafe masa.
To na gode, shi ma Allah zai dawo da shi yanda ya dawo da kai zai dawo.
Madalla.
Na gode Allah.
Alhamdulillah, na gode wallahi. Bari mu je mai na ga kira sallah azhar.
Alhamdulillah. To
Bari na ɗebo ma ruwa.
Kira sallah ma zan koma yi.
za ka zama lada ne?
Na
To alhamdulillah, lalle mai gida ka ga aya.
a.
Electro Mall.
Electron Mall.
Electromall zan je har da iyalina.
Electro Mall.
Electromall. Bismillah mu shiga daga ciki ga ikon Allah.
So ɗauki iyalinki mu je duka Electromall.
Wata 2 injin wankin mu lalace. Wata 2 AC mu ta lalace. Fridge fa wata 2 ya lalace. Shi isa Alhaji na ce mu gargaɗo mu taho Electromall. Nan ne za mu samu kaya mai inganci. Kalli fa.
Wancan ya gano, baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Kin aminta da ingancinsu?
Alhaji.
Kaf a jihar Kano ba su da na biyu.
Ai ingancin nasu ne ma shi isa na ce mu zo. Kuma sannan kayan suna da kyau da quality.
Kin ga bayan TV a nan gurin suna da AC AC kala-kala, sannan suna da electric na gas, suna da komai da kika sani na alatu.
Kai. Kuma idan ka siya har gida za su kai mana.
Har gida?
Har gida, Alhaji.
To shikenan, bismillah, zaɓi wannan ko wancan.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
In baki kuɗi na ki je ki ebo min wannan a bakwa shi kwarab.
Hajiya, lafiya kike ta faɗa? Me ya faru?
Dole in yi faɗa. Ka duba ka ga abin da ta ɗauko min. Ina jona ta a wuta sai ji kake wal kamar an ɗauke wutan NEPA.
Ai laifinku ne. Muga la hajiya kin sai kwali, la hajiya kin sai roba. Hajiya, ga inda zaki je ki sai kayan ki mai inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida. Gashi nan Electro Mall.
Ina wannan kamfani yake?
Mu je in nuna miki gurin nan.
Hajiya, zo nan ki siya.
Ku zo ku ganar wa idan gani ya kori ji hajiya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Malam, wannan kuma menene shi?
Wannan tsotsau kenan, tsotsa hayaki yake.
Ai ka ce in dawo gobe, malam.
Duk wani abu da yake sani yana amfani da wuta a nan gurin, in kika zo za su baki garanti. Nan kaɗan kika gani kaya suna sito.
Gaskiya ne.
Kamfani ne nan.
Electromo za mu muje.
Electromall.
Babu na biyunsu a jihar Kano. Domin ƙarin bayani, waɗanda suke Other State za su iya neman lambar wayarsu. Gurin su ba ɓoyayye ba ne, suna nan a cikin jihar Kano.
Za ku same su a number 26B Post Office Road a Kanon Dabo. Electromall, Electromall, domin ƙayata gidajenku.